Da ɗumi-ɗumi, Hamisu Breaker da Hafsat Idris sun yi auren sirri. A karon farko Abba Gida Gida ya aika wa Kwankwaso zazzafan martani. A halin yanzu dai wani labari mai cike da ban mamaki da al'ajabi ya taso a masana'antar Kannywood, inda labari ya bayyana cewa fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker da fitacciyar tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood Hafsat Idris sun yi auren sirri, wato auren da babu sanarwa bare gayyata. Kwatsam sai ji akai an ɗaura. Shi dai aure kamar yadda aka sani ba wai abin mamaki ba ne don an ce an yi sa, sannan ba laifi ba ne don mutum ya auri matar da ta girme shi, domin idan ya hakan ma ya raya sunna. Amma dai duk da haka akwai wani haɗin aure da idan an yi shi, Hausawa na kiran haɗin da suna haɗin gambiza. Kamar dai misali Hamisu Breaker da Hafsat Idris, wasu na ganin wannan kamar haɗi ne irin haɗin gambiza. Tun dai kafin wannan, akwai wata ƙaƙƙarfar magana a ƙasa cewa Hamisu Breaker da Hafsat Idris tuntuni sun daɗe da yin linƙaya, sun daɗe da yin nutso a kogin soyayya. An daɗe ana cin ƙauna a tsakanin masoyan. Ma'ana dai soyayyar Hamisu Breaker da Hafsat Idris ba sabuwa ba ce, sannan kuma ba a ɓoye take ba a masana'antar Kannywood. Da yawa daga cikin 'yan masana'antar Kannywood sun san da wannan soyayya, duk da cewa soyayyar tasu bata bayyana ta fito fili kowa ya sani ba. Don haka ne ma an fi ƙarfafa zargin cewa suna soyayyar, ba wai tabbas suna soyayyar ba. To amma kuma dai menene ke faruwa tsakanin Hamisu Breaker da Hafsat Idris? A safiyar yau ɗin nan wani labari ya bankaɗo ya ɓullo, inda muka ci karo da wannan wallafa, wato da wannan labarin a fitaccen shafin wallafe-wallafe na al'amuran yau da kullum, musamman al'amuran masana'antar Kannywood, wato shafin Dokin Ƙarfe TV. Ga dai abin da suka rubuta a wallafar, kai tsaye mun ɗauko hoton wallafar. Inda shafin suka ce, da ɗumi-ɗumi, bayan shafe tsawon lokaci suna soyayya, daga ƙarshe dai ana raɗe-raɗin mawaƙi Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsat Idris. Shahararren mawaƙin nan na masana'antar Kannywood, Hamisu Breaker, ya auri jaruma Hafsat Idris Barauniya. Bayan shafe tsawon lokaci suna soyayya a sirrance, wasu rahotanni sun bayyana cewa an ɗaura auren ne a makon da ya gabata. Idan ta tabbata, za a iya cewa ma'auratan sun shiga layin jaruman Kannywood da ke yin aure cikin sirri a baya-bayan nan. Wanne fata za ku yi musu? Bayan wannan, akwai wani babban shafi da ya fi karkata ya fi shahara a ɓangaren wallafe-wallafe na masana'antar Kannywood, wato shafin Fagen Kannywood. Su ma sun yi wallafa a kan batun wannan aure na Hamisu Breaker da Hafsat Idris. Ga kuma abin da shafin Fagen Kannywood suka wallafa, inda suka ce, wato abin ya koma canki-canka, wai-wai nake ji. Haka zalika, shafin Duniyar Kannywood shi ma ya wallafa wannan al'amari, inda suka ce, ana zargin shahararren mawaƙin Kannywood Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsat Idris Barauniya bayan shafe lokaci suna soyayya a sirrance. Rahotanni sun ce an ɗaura auren ne a makon da ya gabata, sai dai har yanzu babu tabbaci daga ɓangaren su. Me ra'ayinku idan hakan ta tabbata? Shafuka da yawa dai sun wallafa wannan al'amari da ya matuƙar ba wa mutane mamaki, wato batun auren Hamisu Breaker da Hafsat Idris. Yanzu kafin mu ɗora a labarinmu na gaba, bari ku ji wannan.
Ina masoyan Hafsa Idris, mai ma'ana Hafsa Barauniya, ina masoyan Hamisu Breaker, ina 'yan Nijar, ina 'yan cikin gida gari Kano, ina 'yan Gombe, ina Bauchi, ina Maiduguri, ina kuke duk waɗansu masoya wanda suka san suna son Hamisu Breaker, Hafsa Idris Barauniya, ku tattaro, ku tattaro, wannan ni da ku ne. Kuna ina ana kaɗa gurmi, an riga da an ɗaura aure saura fati. Kuna ina an ɗaura aure saura fati, gani ne ana ta wawallafawa a kowane irin shafuffuka. Na ce kai to ni ban gani a TikTok ba. Ban gani akan wannan shafi namu na TikTok ba, na ce bara na ɗauko na zo na gayan muku. Ko shirya, wanda bai da niyan anko ma ya shirya. Bana wannan anko ɗin ba da kuɗin ka za ka yi ba. Babbar aminiyar ta Shafawali. Shafawali ita ta fitar da anko, kuma anko kyauta.
Bonanza, bonanza, duk wanda baya shirin zuwa auren baya shirya. Hafsa dai ta zama matan Hamisu Breaker. Jama'a ku ce alhamdulillah, jama'a ku ce amin. Allah ya yi aure ga mara kabo ne ake cewa, ko Allah ya yi aure ga mara kabo? To Allah ya yi, an ɗaura aure. Jama'a mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu taya su murna aure dai Allah Ubangiji cikin hukuncinsa ya sa an ɗaura aure. Yanzu ta zama matarsa, sauran a jira kamo da su dina da su waye-waye, amma an riga da an ɗaura aure. Wanda bai yadda ba kuma ya garzaya sauran shafuffukan ya je zai gano wa idansa. So Hafsa Idris, muna taya ki murna, ko kuma in ce Anti Hafsa, don wanda ya girme ka ya riga da ya girme ka. Anti Hafsa, muna taya ki murna. Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba, Allah kuma ya kau da idon makiya a kanku, Allah ya dafa muku, Allah ya dafa muku, Allah ya ba ku kwanciyar hankali a zamantakewan auren ku. Mu ma Allah ya nuna mana namu. Muna ta addu'a, wanda ba su auri ba mu yi addu'a, mu taru mu rufa wa junan mu asiri, mu taya junan mu addu'a, Allah ya ba mu mazaje na gari mu yi aure. Waɗanda suka yi kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya aikata wani abu da ya matuƙar ƙara ba wa mutane mamaki, ya ɗaure musu kai, inda Abban ya shafa wa idonsa kwalli, sannan ya rufe idon nasa, ya gaggaya wa mai gidansa wato Rabi'u Musa Kwankwaso zafafan maganganu. Kafin wannan lokacin, shi kanshi Abba Gida Gida ya faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ya fi so a ƙirga, cewa Kwankwaso shine ya zama sila har Abban ya zama gwamna a Kano. Abinda kuma kowa ke faɗa shine Kwankwaso shi wa Abba Gida Gida riga da wando da hula har ma da takalmi. A taƙaice dai Kwankwaso ne wa Abba Gida Gida komai tun daga farko har ƙarshe. Yanzu kuma kowa ya gani kuma kowa ya sani Abba Gida Gida ya zama halastaccen gwamnan jihar Kano, amma ta dalilin wa? Ta dalilin Kwankwaso. To yanzu dai kamar yadda aka sani, Abba Gida Gida ya riga ya yi watsi da Kwankwaso, ya koma ɓangaren Ganduje, wato ɓangaren Tinubu, ma'ana dai jam'iyyar APC, wanda a yanzu dai tsakanin Kwankwaso da Abba Gida Gida babu komai sai hamayya da adawa, inda ɓangaren Kwankwaso suke cewa Abba Gida Gida ya ci taliyar ƙarshe, ma'ana idan ya cika shekarunsa 4 akan kujerar gwamnan Kano ba zai yi tazarce ba, wato ba zai maimaita ya ci gaba da zama gwamna a Kano ba. Inda suke cewa falle ɗaya ce a Kano, ma'ana dai zango ɗaya kacal Abba Gida Gida zai yi a matsayin gwamnan jihar Kano, ba zai yi zango biyu ba. To akan wannan ne Abba Gida Gidan ya fito ya shafe idonsa da kwalli, ya gaya wa tsohon mai gidan nasa wato Kwankwaso zazzafan martani.
Shi falle ɗayan da suke faɗa, wannan jam'iyyar tasu ta ADC ai ita ce falle ɗaya, ko za ta yi falle biyu? Kun ga abin da ya faru a kanta. Saboda haka jam'iyyar ADC, ku mayar musu da martani. Waɗanda suke cikinta su ne 'yan falle ɗaya, falle ɗaya ma ba za su yi shi ba albarkar manzon. Saboda haka a jam'iyya mai albarka, jam'iyya mai mutane, jam'iyya mai mutunci, akwai falle biyu a jam'iyyar APC.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Kuma ina gode muku saboda irin nuna ƙwazo da kishin jam'iyyar APC da kuka nuna tun daga zaɓe na shugabannin ward da aka yi mazaɓu, zuwa shugabanni na ƙananan hukumomi, zuwa shugabanni na jiha, haka kuma na shiya ta Northwest da aka yi, sai kuma convention wanda al'ummar jihar Kano sun ciri tuta a wannan convention da zonal congress da aka yi. Wannan yana da nasaba da samun canji da aka yi na kowane ɗan jihar Kano mai kishi ya sa jihar Kano ita ce a gaba akan kowane abu, akan zuciya, akan neman wani abu wanda yake bai shafi al'ummar jihar Kano ba. Wannan yana da nasaba da irin yadda da kuka yi na cewa Kano a wannan lokaci tana buƙatar haɗin kai. Kano a wannan lokaci Tana buƙatar zaman lafiya, tana buƙatar bunƙasar tattalin arziki, tana buƙatar tallafawa matasa mazansu da matansu. Kano tana buƙatar taimakon gwamnatin tarayya wanda a da ba a same shi ba. Muna so mu gaya muku, duk irin ƙwazonku ba wai a jihar Kano kaɗai aka san shi ba, har a gwamnatin tarayya an san cewa al'ummar jihar Kano a wannan lokaci sun yi fice. Saboda haka muna gode muku, muna ƙara tabbatar muku, in Allah ya yarda, tsintsiyar nan dai uwa ɗaya uba ɗaya kuma maɗaurin mu ɗaya. Kuma da wannan abin da muka gani a yau, muna da yaƙini in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, APC za ta lashe duk wani zaɓe a wannan jiha tamu da ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Saboda haka ina kira gare ku, ku fito ƙwanku da kwarkwata, ku sake sabunta ƙuri'unku, ku tabbatar da cewa an je INEC an sake dubawa, an sabunta shi, waɗanda suka kai shekaru da za su je su rijista, domin in ba ku da rijista, wannan abin da ake yi ba za a samu nasarar ba. Saboda haka muna kira da ciyamomi na ƙananan hukumomi da shugabannin gwamnati da shugabannin jam'iyya da dukkan al'umma masoya wannan jam'iyya tamu mai albarka, a fito kwai da kwarkwata a sabunta wannan ƙuri'a domin samun abin da muke so. Muna so mu ƙara gode muku. A yau ɗin nan kusan awar ku 8 kuna airport, kuna kan titina, kuna jiran mu mu dawo, kuma mun dawo, mun taho a ƙasa, mafi akasarinku kuka taho tun daga airport. Saboda haka ba abin da za mu ce muku sai Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ina so na gaya muku, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashina, in Allah ya yarda, yanzu ma ta fara ayyuka, yanzu ma aka fara shi. Tallafin matasa yanzu aka fara, samarwa matasa aiki yanzu aka fara, harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, harkar tituna da sauran abubuwa na taimakon al'umma da walwalarku, in Allah ya yarda, yanzu aka fara. Ku je ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakanin jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Wanda duk yake da wata mugunta akan mu gaba ɗaya, Allah kai mana maganinsa.